Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
Sai da suka gama school Allah ya haɗa Zinariya da masoyinta wato Man. Irfan ya je rakiyar abokinsa Zafir wani fati suka haɗu da Zinariya, ita ma a lokacin tana gun ana ta kankajere da ita saboda abu ne nasu maganin a faɗe su, domin fati ne na birthday ɗin Ashanti kuma Zafir ne saurayin Ashanti, don haka su Zinariya an sha kwalliya an yi mugun kyau tunda su ne manya. Da yake till down ne sai tsakar dare za a tashi. Da Zinariya ta samu guri ta zauna, sannan Irfan ya je gari ta bayan binta da ido da yake ta yi duk inda ta yi tana ta raba abinci da zariyar zuwa gaban DJ ana cashewa, har dai da ta samu gurin hutawa shi ma ya raba kusa da ita yana mai mata sannu. Idan tana sauka a kansa ta ja ajiyar zuciya tana masa zazzafan murmushi, bata kame kanta ba dai har dai ya taya ta bada kai bori ya hau. Babu jan aji saboda Irfan irin zafafan mazan nan ne da sun taya baka isa ka ki sallama ba, saboda shi ɗin ingarma ne, gashi kyakkyawa mai kwarjini, gashi fari sajen sai yayi fuskar sa kyau. A ranar sun daɗe tare domin sai da suka kwana tare cikin amincin juna da faranta juna rai. Tun daga wannan rana soyayya ta kullu tsakanin su, soyayya mai danko saboda koyaushe suna tare. Kai ko gari ya bari Zinariya na bin sa su dawo tare. Irfan shi ya saka mata gudaliya saboda a lokacin bai da budurwa a Najeriya sai wanda ya baro su a ƙasar waje, wanda Zinariya tana bashi kula ne da nuna masa so, shi yasa yake kiranta da gudaliya, ita kuma take kiransa da Maiman. Tafiyar su ta miƙa ta ce masa ya kamata ya turo magabatansa gidansu don a tsaida maganar aure. Tashin farko nuna mata cewar shi fa bai shirya yin aure yanzu ba, don mom ɗinsa ma ba za ta bar shi ba. A rana ta nuna masa ɓacin ranta amma sai ya rarrashe ta. Ta sha mamakin sa na yanda tun daga wannan rana ya daina kiranta ya daina zuwa. Da ta yi nazarin sa sai ta gano kenan ashe yaudarar ta zai yi ashe. Ba shiri ta gaya wa ƙawayenta, tuni suka bazama gidan malaman su aka kama mata shi a hannu ya dawo da kafarsa ko. Amma ya nuna mata shi fa dangin babansa ba sa Najeriya, sai dai in zai turo danginsa to na ɓangaren mamansa ne ma. Da murna da ɗokinta ta ce masa ta amince in ma 'yan unguwa ne baya da matsala da ita fa. Haka kuwa aka yi bayan sati guda sai ga manyan da tijai wai dangin Irfan ne har da kuɗin aure suka zo aka kuwa karɓe su hannu bibiyu. Bayan ɗan bincike da junansu aka sha hirarraki kana suka bashi ita aka tsaye da lokaci. Sai da aka kusa biki ya zo mata da batu kan cewar mahaifiyarsa ta ce a kai ta. Tunda ta ji haka ta yi wa bokanta waya ta gaya masa, ta nemi a yi wa mom ɗin Irfan rufin baki kada ta kawo masa cikas a cikin lamarin. Ta samu karɓuwa kuwa gurin mom, haka kuma mom ɗin ta ji tana son ta. Ta kama hannunta ta ce mata ta ba ta amanar ɗanta domin maraya ne kuma tana bala'in san ɗanta Irfan. Zinariya ta sha mamakin wai Irfan maraya ne, alhalin shi ce mata yayi ubansa na raye amma baya ƙasar. Tunda aka yi aure suke cin karensu ba babbaka domin biza mom ta yankar musu. Ta ce su tafi ƙasashe uku su yi honeymoon ɗinsu. Ƙasa ta farko da suka fara dira Indiya ne, sati guda suka yi suna gurzar amarci cikin kwanciyar hankali. Kullum sai mom ta yi wa son ɗinta waya ta ji lafiyarsu. Mom tana matuƙar son ɗanta don ba ta da kowa a Najeriya sai shi. Da shi take alfahari don shi kuma take tara naira kamar yadda saboda shi ta sha wahala a rayuwarta. Sai da suka je ƙasashe biyu suka yi satuttuka Dubai da London kana suka juyo gida Najeriya. Tun farkon zaman su Zinariya ta fara shirya yadda za ta fara tara kuɗi a gidan Irfan, saboda ita fa ta aure shi ne saboda kuɗinsa, domin burinta shine ta tara wa kanta kuɗi a san da ita a duniya domin ta tsani talauci ta sha wahala a cikinsa. Watan su uku da aure mahaifinta ya rasu, dama gidansu na ƙasa ne. Tuni bayan sadaka 40 ɗin babanta ta sa aka rushe gidansu aka maida shi ginin bulo da bulo ya dana zamani kwa yayi kyau. Da kwata take siya mahaifiyarta kan abinci tunda dai babu wani mai taimakon su sai Allah. Dama ita ce babba, ita ce ta ci gaba da jan ragamar gidan tun daga sutura, kuɗin makaranta da sauran abubuwan buƙatun rayuwa. Ƙanwarta ta zama budurwa Nabila, dama tsiransu shekara 1 da wata 2, shi yasa Nabila ta kai girman Zinariya kamar 'yan biyu suke, sai dai bambancin halaye, domin Nabila tana da kyan hali ba ta da ƙarya da ɗagawa kamar yayarta. Zinaru tana da hanyoyin dabarori na samun kuɗi a jikin mijinta Irfan saboda ta san inda yake ajiyar maƙudan kuɗaɗe. Ta sha ɗaukar bandir-bandir amma bai taɓa ganowa ba. Gashi duk sati yake bata 10,000 na girki sai 10,000 kyauta, amma duk wannan bajintar da yake mata sai da ta haɗa da yi masa asiri domin wata laya ta sa a kai mata ta ɗaurin bakinsa na da ta tambayi kuɗi gunsa zai bata da rawar jiki.
Kuma ko ta sata ba zai magana ba. A lokacin da za a aurar da Nabila ƙanwarta, ita ce ta yi komai, domin kayan ɗaki kaf Irfan ne ya yi su kuma. Haka kayan kicin ta karɓi kuɗi a gunsa ta siyo mata masu tsada saboda Nabila mai rufin asiri za ta aura. Yana da mata, shi yasa Zinaru ta zage ta shirya ƙanwarta kayan ƙarya don ta ɗaga darajar ƙanwarta ta kada a raina ta. Hata mom ɗin Irfan bata ƙyale ta ba, sai da ta asirce ta, ita ma ta ba da tata gudunmuwar mai tsoka. Rikicin da suka fara da Irfan a wajen haihuwa ne, ya ce yana son ta haihu, ita kuma ta ce bayan zuba sai ta shekaru don karatu za ta koma ma. Kullum sai sun kai ruwa rana akan hakan, har ƙauracewa shimfiɗar ta yake. Mom ce ta shiga maganar, ta ce ya ƙyale ta kawai yayi aure domin ita ma tana son ta ga jikokinta a duniya. Tun daga nan ya fara ku neman aure ido rufe, ya kuma canza mata domin baya dawa gida da wuri, sai kai 12n dare ko 1n dare, in ta tambaya ce mata zance ya je kawai kai tsaye. Tunan hankalinta ya tashi, ta kai wa malaminta damuwar nan tata. Da yake malamin nata ne ya ce mata kada ta haihu yanzu, in dai ta yarda ta haihu to duk wani asiri da za ta yi masa ba zai kama shi ba, kuma ta daina samun kuɗi a gunsa kenan. Ita kuma a dole ta amince domin tana so ta haihu da Irfan ko don ta samu gado a gaba.
Har canza malami ta yi, amma dai abin da mamaki, shi ma sabon malamin ce mata yi kada ta haihu da wuri, saboda in har ta haihu duk asirin da za ta yi wani ba zai ci ba. Zinariya ta yi amanna da maganar malamanta, shi yasa ma ta ji ba ta son ta haihu da wurin. Ana kan hakan Irfan ya dawo daga wata tafiya, ya yi dare a hanya, ya haɗu da Murjanatu akan hanya a bakin titi, motar ta ta lalace. Kallo ɗaya mata ya ji son ta ya shige shi, ya ji kuma ba zai iya shigewa ya barta ba. Da ya tsaida motarsa a kusa da tata ya fito ya nufo ta, sai da ta ji daɗi har da jan ajiyar zuciya, don dama a dokanci take ta samu mai taimaka mata. Yana yin sallama gare ta, ta amsa masa har da gaida shi saboda ya ji tausayinta ya taimaka mata. Amma ita a aƙidarta ba ta yi wa maza magana sai dai su fara mata. Yar wulaƙanci ce ta gani kashe ne, tana baiwa maza wahala, ta fi yarjewa mata sosai akan maza a lamuranta. Ko da ya tambaye ta dalilin da yasa take tsaye a gurin a wannan daren, sai ta ce masa ai motar ta ce ta lallace. Yayi murmushi yana kallon kyanta da dirin ta, ya ce mata kash, gashi kuma ni ban iya gyaran mota ba, ya kenan za a yi? Ta haɗe ranta, ta so ma ta ja masa tsaki don ta yi tunanin zai iya taɓuka mata wani abin, shi yasa ta karɓe shi faran faran da ya zo ɗin. Irfan ya ce to ko za ki shigo na kake gida, in ya so sai ki yi wa mai gyaran ki waya ya zo da safe ya ɗauke miki ita in ya gyara. Cikin jin daɗin hakan ta yi masa godiya, ta shiga motar tashi ya kai ta gidansa da ke GRA da taimakonta ta hanyar nuna masa unguwar har suka je gidan nasu da yake tsararre tangami mai da alamun yar masu kuɗi ce da ita. Suna tsayawa ta yi masa godiya, tana niyyar fita ya tsaida ta, ya nemi lambar ta, ta kwa bashi, suka sallama ta shige gida. Tun daga lokacin nan Irfan ya riƙe wuta yake zuwa gurin Murjanatu hira. Tun ba ta son zuwan sa har dai ta fara amincewa da shi, tana bin sa in zai yi tafiya ƙasashen waje gun business ɗinsa. Sukan yi kwanaki a hotel su gurji juna, amma ita ba ta nuna masa soyayya, shine ke zakewa saboda tsananin son da yake mata. Jana tana da kyau sosai, sannan tana gyara jikinta da turaruka masu kamshi, ga magungunan mata da take sha, shi yasa take riƙe da Irfan har yayi mata zancen aure, ita kuma ta ce babu wannan maganar. Sun kai ruwa rana akan hakan saboda ya ce shi lallai sai sun yi aure, ita kuma ta ce masa ba za ta yi aure yanzu ba. Ranar da ta gaya masa hakan yayi mamakin ta saboda yadda mata suke neman aure ido rufe, amma ita ta samu mai santa ma da auren take so ta zille masa. Har dai na ɗaga wayarsa ta yi take ɓoye kanta kar ya ganta. Ko ya zo ƙofar gidansu ba ta fitowa, haka yake zaman jiran tsammani ya gaji ya tafi, saboda shi ta canza layi ta daina yawo ma. Sai da ya kai mahaifiyarsa gidansu domin kuka ya ringa yi wa madan akan sai ta je ta rarraso masa Jana ta amince masa su yi aure. Har ciwo madan yayi in har bai auri Jana ba zai iya shan guba fa ya mutu. Sosai madan ta tsorata da lamarin har ta ringa zargin anya ko Murjanatu ba asirce mata ɗa ta yi ba. Ba shiri ta bishi ya kai ta gidansu Jana. Mahaifiyar Jana mutuniyar arziki ce, ta tarbi madan tarba ta arziki faran faran, ta kawo mata kayan ci ma suka yi ta hira kamar sun saba. Da madan ta gaya mata abin da ya kawo ta, Hajiya Samira ta sha mamaki, ta kuma yi mata alkawarin za ta gaya mahaifin Jana yadda suka yi, za ta gaya mata ta waya. Nan suka yi musayar lambar wayar. Tunda kuwa mahaifin Jana ya ji wannan batu ya cika da murna saboda yana son ya ga ya aurar da Jana. Bakin cikinsa da bata kula maza ya yi faɗan har ya gaji, gashi ita kaɗai ce suka mallaka a duniya. Da kansa daɗin ya yi wa madan waya ya ce ya ba su sati su turo. Aiko ba shiri madan ta haɗa dattijan unguwa, dattijan da take turawa akan lamarin auren Irfan, suka je masa kai kuɗin aure gidan su Janar. Madam ta yi tunanin ko daɗin Jana zai turjiya akan sai dangin mahaifin Irfan sun zo da kansu, domin ya ji labarin waɗanda suka zo ɗin ba komai nasa ba ne, yan unguwa ne, dan ya san wani ma a cikin su. Sai ta ji mahaifin Jana ɗin bai ɗaga maganar ba saboda ya matsi ya aurar da yarsa ne. A lokacin da Jana ta ji labarin mahaifinta ya tsaida mata da ranar aure, bore ta yi ta masa, ta.
Ta ce ita ba za ta auri wanda ba shi da dangin uba ba, wataƙila ma shi ɗin shege ne. Dad ɗinta ya ce mata, in ma shege ne shine me, ina ruwanki dan ya zama shege, shi fa namiji ne kuma mai arziki, ya wuce wulakanci. Jana ta ce, saboda dai kana son yin aure ne dad shi yasa, amma wannan ai wulakantaccen aure ne, ka auri wanda ba shi da dangin uba, shikenan na haifi yara marasa galihu, dan mace fa zan aura kenan. Mahaifiyarta ta yi kanta da faɗa tana faɗin in har ta wulaƙanta Irfan sai ta tsine mata. Bakin cikin wannan abun ne yasa Jana ta haɗa kayanta ta bar gidan ta koma gidan ƙawarta da suke lesbian da ita, wato Mina. Tare suka yi school, har ƙasar waje tare suka je suka digirin su a can, kowa ya san su tare, har ɗinki suke iri ɗaya, suna matuƙar son junan su, har kishin juna suke, dan Mina ba ta son ta ga Jana ta yi ƙawa ko saurayi. Ita ce ma ke zuge ta akan kada ta yi aure tunda sex ba shi da daɗin legs, gara su dawwama a tare suna jin daɗin juna, dan a ganin su tarayya da mace ya fi da namiji. Shi yasa ta hau ta zauna akan maganar ƙawar tata. Hankalin Irfan ya matuƙar tashi da ya ji bata gida, nan ya shiga binciken inda zai samo ta. Mom ɗinta ce ta kwatanta masa gidan ƙawar ta Mina, ta san ba zai wuce can ta koma ba tunda in dai aka bata mata rai can take komawar. Aiko ba shiri ya tafi gidan su Mina, ya bi kwatancen har gidan. Ko da ya je gidan, mai gadin su Mina ne ya masa iso har cikin gidan, ya kai shi har falon, kana ya ce ya jira su kafin su fito, domin ka'ida in dai suna tare ba a damun su sai sun fito don kansu. Irfan ya yi mamaki tun da ya daɗe a zaune a falon bai ji fitowar kowa a gidan ba, har ya gaji ya kutsa kansa cikin ɗakuna da ya gani a cikin falon gidan. Aiko ya sha mamaki sosai, jikinsa ya bari ganin abin mamaki, wai Jana ke kan mace yar uwarta tsirara suna aikata maɗigo. Mina ma ba kaya jikinta suna ta yin iskanci suna nishi. Jana, Jana, ya kwala mata kira. A tsorace ta tashi daga kan Mina ta yayi bedsheet ta rufe jikinta, hankalinta ya tashi da ta ga Irfan a ɗakin. Sai ta hau borin kunya tana ce masa, me ya kawo gidan nan? Dama bibiya ta kake yi? To wallahi kai maza ka fita dan ba da lokacin ka, kuma wallahi in ka furta wani magana ta sai ne maka cin zarafi. Jikinsa a sanye ya fita daga ɗakin yana ta zufa, dama Jana yar maɗigo ce ashe. Da yake na matuƙar son Jana dai bai ɗaga maganar ba, bai kuma ji son ta ya ragu ba. Ana bikin saura sati guda again ya je gidan su gunta ya kama ta da yar aikin su suna les ɗai. Ranar a gaba ya sa ta yana kuka yana faɗin, wai Jana kina da ilimin addini kuwa? Kin san laifin da kike aikata babba ne a gun ubangijinki? Maɗigo wa iyasu billah, ya dafa kansa. Ko a jikinta ta ɗage kafaɗa ta ce masa, wannan damuwa ta ce ba taka ba, kuma kowa kabarinsa daban, ka yi sabgar ka in yi tawa, in ka ga za ka iya aure na a haka to, in kuwa ba za ka iya auren yan lesbian ba to ga hanya nan ka je ka karɓi kuɗin aurenka. Na zaci ni ma haƙura zan yi da yanda na same ka mara galihu. Kamar yaya mara galihu? Me kike nufi Jana? Ta kaɗa fararen idanuwanta ta ce, eh mana mara galihu mana, tunda baka da dangin uwa bare uba. Na sani ma ko kai ɗin shege ne. Ƙarya kike, ni ba shege ba ne, kuma rashin dangin uba ba komai ba ne tunda na san ni ɗan sunna ne. Ta yi dariya tana faɗin, wannan kai ta shafa, ni kam komai ya aure ka sani ba za ka hana ni sabgata ba, kuma ba zan daina jin daɗin tarayyata da mata ba. Tana gama faɗin hakan ta kaɗa kanta ta fice daga ɗakin saukar baƙin gidan nasu, ta bar shi a zaune dafa da kansa. Tabbas son Jana da yi masa yawa ke ɗawainiya da shi, ganin yana mugun son ta yasa take bashi wahala, dole zai haƙuri da halinta. Shi dai burinsa ya aure ta kawai. Da auren ya zo an yi shagulgula sosai daga ɓangaren Irfan, amma sai da ya toshe kunnuwansa saboda yadda Zinariya ta ringa masa tijara, har kwanan gidan madam ya ringa yi saboda halinta. Akwai ranar da ya mata dukan tsiyama da ta hana shi sakar da masifarta, wai zai aure ne saboda ya wulaƙanta ta. Sai da malamin ta ya ce mata ta yi haƙuri ta bar shi, domin ya duba ya gano mijinta zai aure aure, amma za ta yi arziki domin shi ma arzikinsa zai ƙaru. Fat ɗin Jana daban, amma akwai babban falon da yake haɗe da wasu ɗakuna a gidan, nan ne main falo da suke haɗuwa da dare. Da amarya Jana ta zo an yi zaman lafiya domin ba ta shiga sabgar Zinariya. Ita abin da ke gabanta shi take, domin in ta fita school biyu ke ba ta dawowa sai dare ko yamma, shi yasa ba sa zaman cikin gidan bare a yi zaman kishi. Ita ma Jana zuwan ta gidan ta fara yin allurar fulanin domin ta ce masa haihuwa ba yanzu ba har sai ta gama karatunta na masters tukunna. Bayan da ya da ita saboda yanda yake masifar santa. Abu guda ke kona masa rai da Jana shine yawan masa gorin uba da take, takan ce ita ba za ta haihu da shi ba saboda bata san ahalinsa ba sai mom ɗinsa, kuma ba ta daina yin tu'ammali da mata ba, har kawus take cikin gidan, gata da ƙawaye rututu, duk kuma 'yan harkar ne.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.